Wallahi Aminu Boza sun ka ce mana shi ya ba su kwangilar su kama sarki. Wallahi. Kuma gabana sun faɗi, gaban sarki su faɗi, na ce wa baka ji a ce kaga siyasa ta aka zaɓi. Wallahi. Kuma sun ka faɗa mai, sun ka ce ba mu san ka ba sarki. Sai sun ka ce mai amma da rashin nan an ka ba mu miliyan 5 dan mu kama ka. In ce kuma mun ka azama tara, in baka ba da ba zai kawo nashi kuɗi. Kuma ga nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Wannan saƙo ne na ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu musulmi a Najeriya gabaki ɗaya da kuma mutanen Gobir a keɓance, na ta'aziyyan mai martaba Sarkin Gobir. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya masa rahma. Muna miƙa muku ta'aziyya kuma muna ba ku haƙuri, muna faɗa muku inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Komai na Allah ne, kuma kowa ma zuwa ga Allah zai koma. Hakika rasuwan wannan bawan Allah abu ne wanda yana ɗauke da baƙin ciki da damuwa a zuciyan kowane mutum, ba ma iya musulmi ba. Duk wanda yake da insaniya, ya san mutuntaka, to lallai rasuwan wannan bawan Allah zai ɗaga masa hankali da kuma jarrabawan da ya gamu da shi. To amma Allah yakan jarrabi mutane ne wanda yake son su. Iza ahabba Allahu abdan ibtalahu liyasma'a tadarru'ahu. Idan Allah yana son bawa, sai ya jarrabi bawan domin ya ji kankan da kan bawan. Wannan bawan Allah, Allah ya jarrabe shi. Kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa ya samu ceton manzon Allah. Allah ya sa wannan mutuwa ta zamo masa shahada. Ba zan manta ba, a kilif ɗinsa lokacin yana hannun 'yan ta'adda, yana ce, "Dan ya Rasulallahi ku taimaka min, dan ya Rasulallahi ku taimaka min." To Allah ya sa ka samu ceton ya Rasulallahi wanda kake son sa. Allah ya sa ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya sa ka tashi cikin wanda Allah Ubangiji ya gafarta zunubansu gabaki ɗaya. Kuma muna kira zuwa ga iyalansa da su yi haƙuri, su dangana, su koma ga Allah. Komawa ga Allah shine mafita a kowace musiba. In mutum bai koma ga Allah ba, to ba zai iya komai ba. Dama Allah Ubangiji ya riga ya rubuta, ya ƙaddara ta wannan dalili ajalinsa zai kasance. Domin shi mutum tun ranar da mala'ika ya hura masa rai yana cikin mahaifiyansa, numfashi nawa zai zuƙa, an rubuta ranar da zai mutu da lokacin da zai mutu da dalilin da zai sa ya mutu. Don haka muna kira zuwa ga iyalan shi mai martaba sarki su yi haƙuri, su dangana, su koma ga Allah. Cikin wannan abin da ya faru da wannan bawan Allah, Allah ya kunyata su, Allah ya tozarta su, Allah kar ya saka musu natsuwan zuciya. Amma duk wani fitina mu nisance shi. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma. Daga ƙarshe gashi sarki ne guda first class ya gamu da wannan jarrabawa, to ina ga talaka kuma? To tunda dai a ce waɗanda suke da authority, suke da shugabanci ma wannan fitina ya game da su, to wannan abu zai haura ya haura ya game da kowa. Saboda haka muna fatan hukumomi da jami'an tsaro su yi abin da ya dace, gwamnati ta yi abin da ya dace. Wannan fitintunu da yake faruwa, kowa ya san wannan fitintunu da akwai ɗaurin gindin wasu ne a ƙasa cikin waɗannan fitintunu. In dai har za a ce a ƙasa guda ɗaya da akwai, domin wannan kamar sama da gwamnati ɗaya ne a ƙasan nan. Gwamnati ba ta da daman da za ta iya kare rayukan mutane, ba za ta iya kare rayukan mutane ba, ba za ta iya kare dukiyar mutane. Wannan wani irin musiba ne? Ina za mu je? Ina za mu je? Farkon abin da yake wuyan gwamnati shine su kare rayukan mutane, su kare jinin mutane, su kare dukiyar mutane. Rayukan mutane bai karu ba, jinin mutane bai karu ba, dukiyar mutane bai karu ba.
Mutane suna fita suna barin ƙauyukansu suna gudun hijira. Mutane a ƙauyukansu a ƙaƙaba musu haraji, mutum a kama shi a ɗaure shi a sayar da shi kamar yadda ake sayar da dabba. Wannan wani irin musiba ne? To shi Sarkin Gobir, Allah ya sa lahira ya fi masa duniya, kuma masoyin Manzan Allah ne, mutumin kirki ne, haka shaidansa yake a ko'ina a gurin jama'ansa. Kuma wannan kalma da ya faɗa yana cikin alamomi na cewa wannan mutum yana ƙaunan Manzan Allah, da ya ce, "Dan ya Rasulallahi ku taimaka min, dan ya Rasulallahi ku taimaka min." To Allah ya ji kanka dan ya Rasulallahi, Allah ya gafarta maka dan ya Rasulallahi. Mu ma idan namu ya zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Mal mar'u illa ibn sara wala wirtaqa ufqa samai bi sullamin lam yakludi. Kowane mutum ma zai koma zuwa ga